Sunana Yakubu Musa Hassan, shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna na jihar Katsina, shugaban abin nan board na trustee na ƙungiya na ƙasa baki ɗaya na JIBWIS, kuma daraktan da'awa. Ina so ne in yi amfani da wannan dama in yi kira da babban murya ga 'yan uwa waɗanda suka sami nasara da zaɓuɓɓukan da aka yi a Najeriya, musamman daga shugaban ƙasa da mataimakin shi da gwamnoninmu da mataimakansu, musamman namu na jihar Arewa. Ina son in ainihin abin nan yi amfani da wannan dama a madadin ƙungiyata ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna da sauran al'ummar musulmai, mu taya su murna bisa nasarori da suka samu a wannan zaɓe, wanda wannan tiket nasu mai albarka na Muslim Muslim ya samu. Wannan nasara ce gare mu baki ɗaya, ba su kaɗai ba. Kuma cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙara mana baiwa, duk da barazana da sauransu, aka yi rantsarwa lafiya, ko ina ba mu samu wani rikici ba. Muna ainihin abin nan ƙara taya su murna da ainihin kyakkyawan fata na alheri cewa Allah subhanahu wa ta'ala kab da ya bar su da iyawarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙa hannunsu, ya ja su zuwa ga samun nasara, ya taimaka masu, ya ainihin abin nan wato sanya cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala su samu tabbatar da jagoranci mai kyau da tabbatar da adalci tare da riƙe amanar al'umma da kuma miƙa ainihin amanar inda ya cancanta. Ina kira gare su su yi tunanin me yasa al'umma suka ainihin abin nan dage, suka jajirce, suka jefa musu ƙuri'u duk da barazana da ake da kwaɗaitarwa da sauransu. Akwai wani dalili, to su lura da wannan dalilin don Allah, don girman Allah. Su yi ƙoƙari su riƙe amana, su tabbatar da adalci tsakanin al'umma, su riƙe amanonin al'umma, su tabbatar da cewa sun isa ga ainihin waɗanda suka cancance su. Tabbas idan suka yi wannan, Allah subhanahu wa ta'ala da yardar Allah zai ƙara ba su nasara, ba kawai a waɗannan zaɓuɓɓuka da kuma mulkinsu ba, har ma a rayuwarsu ta gaba, har zuwa ga ranar tashin alkiyama. Ina tunatar da waɗanda aka zaɓa, zaɓen nan da aka yi musu wani nauyi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aza musu. Idan suka tsare, suka ainihin yi amfani da wannan dama yadda Allah Maɗaukaki ya ce, wannan ainihin abin nan damar da nasarar za ta wuce ba nan duniya ba kawai, har gobe kiyama. Domin tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, shugaba mai adalci yana daga cikin 'yan mutane kaɗan guda bakwai da Annabi ya faɗi cewa za a sanya su a ƙarƙashin inuwar al'arshi a lokacin da babu wata inuwa gaba ɗaya in ba wannan inuwa ta al'arshi ba, saboda adalci. Idan suka yi zalunci, al'ummar da suka ɗora musu amana da sauran ma ainihin jama'a da ba su zaɓe su ba, Allah fa zai turke su a gobe kiyama sai sun amsa tambayoyi na amana da adalci, ba kawai na mutanen da suka jefa musu ƙuri'a ba, hatta na dabbobi waɗanda suke rayuwa a cikin daji da sauransu. ‘Yan uwa, muna cewa muna taya ku murna, amma tsakani da Allah muna taya ku jaje.
Muna kuma yi muku addu'a, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ku ci wannan jarrabawa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ku jagoranci ƙasar nan zuwa ga samun nasara. Dukkan matsalolin da suke damunta, tun daga na kashe-kashe na ba gaira ba dalili da ainihin wasu ƙungiyoyi suke yi a cikin waɗannan jihohi namu da ma sauran abin jihohi, har zuwa ainihin sauran matsaloli da ake fama da su na talauci da yunwa da rashin ainihin abin kwanciyar hankali. Da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai Allah ya taimaka ya yaye mana wannan. Ina tunatar da ku cewa kun samu nasara. An gama zaɓe, Ramadan ya shigo. Ina tunatar da ku cewa kun samu nasara. Maluma a masallatai da wuraren tafsiri sun yi ta addu'a, Allah ya yi muku jagora, Allah ya taimaka muku. Don Allah, don girman zatin Allah, kada ku yi watsi da wannan ainihin abin nan, wato nasara da Allah Maɗaukaki ya baku. Ku guji son zuciya, ku bi umarnin Allah, da yardar Allah sai ku samu nasara. Allah shi taimake mu, Allah shi mana jagora. Allah Subhanahu Ta'ala muke roƙo da sunayen shi kyawawa da siffofin shi maɗaukaka, ya ba ku nasara, ya ba ku ikon yin adalci da tsare gaskiya da riƙon amana. Allah shi taimake mu baki ɗaya, ya fidda wannan ƙasa tamu da al'ummarta daga cikin dukkan matsalolin da ke damunta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.